Wajen ya toshe ta, to yana da haƙƙi akan mu nema masa addu'a. To amma dan Allah, addu'an nan da kuke ta cewa kiyaye ka, Allah ba da lada, wane ne wane ne, dan Allah na haɗa ku da Allah ku daidai daga yau. Na haɗa ku da Allah ku ji tsoron Allah ku daina. Ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi, ya saba wa ladabi na majalisin ɗaukan ilimi, ya saba. Kuma yadda kuma nake nasiha ga kaina da kuma sauran masu wa'azi, wanda kila wannan ƙasar zai kawo waɗansu, duk irin yadda mabiya suka so su kambama mutum da irin wannan, ya ƙoƙarin ya kauce, dan da haka aka kai yan bid'a aka baro. Wannan kiyaye kaɗan mutum yana wani haka da riga yana kiyaye ka, ya gyara alkyabba, wallahi da haka aka kai mutum aka baro. Kawai sai mutum ya ɗauka fa gaske ne fa, wato ya zama ba dama, kamar duk garin ba kowa sai shi, sai kawai mutum ya riƙa shan kanshi. To wallahi da haka aka kai yan bid'a aka baro, billahi lazi. Kun ga ko bai kamata ba kuma Ahlus sunna kuma ko idan ko kai malaman ko baro, to kuma wacce aka yi kenan? Ka tuba dama, ka ce ka daina daga turran. A ba da kai nake ba dama, da na ce Allah ba da a ba da kai nake ba. Gaskiya na san yayi ƙoƙari ya daina, amma akwai dai waɗansu daga nan wajen baya, ban waiwaya na san ko su waye ba, da waɗansu daga nan wajen. Eh, gaskiya gwagwarmaya ma ina jin na ji shi ma yayi. Wallahi kun tsoron Allah ka daina. Jama'a ku zama shaida, na faɗa masa, in bai yi aiki da shi ba wannan tsakanin shi da ubangijinsa, kuma an yi a gaban jama'a. Da haka dan Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi ba abun wasa ba ne, ba abun dariya ba ne ba. Galibi ba ma taimaka malamanmu ya su daɗin isar da da'awa. Akwai hanyoyin taimakawa da yawa. Ya kuke surutu malam? Ɗaya daga cikin mafi muhimmanci addu'a da za mu yi musu tsakaninmu da Ubangiji, ba su sani ba, dan baka san sharrin da Allah zai kare musu da wannan addu'ar ba, baka san jarunta da ƙarfin hali da haskakon ƙirji da za su ƙara samu da wannan addu'ar ba. Kuma lokacin da kai addu'ar, inda addu'a take da wani tasiri da wani abin mamaki, wanda kai wa addu'an ka yi masa ihsani, a wani lokacin ihsanin da kai masa ya fi ihsanin wanda ya bashi kuɗi. Kuma kai ka yi ibada wanda za a baka lada a kai, a baka ladan ibada dan addu'a wa ibada, a baka ladan ihsani. Kun ga ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin abu ba ne ba. Ba wai gata kai masa ba, kai kanka kayawa kanka gatan a ciki dan kana da lada a wurin Allah. To sannan kuma idan Allah ya anshi addu'ar ka, kaga abubuwan da za a toshe suna da yawa ƙwarai. Don bambanci tsakanin malami mai wa'azi da sauran gama garin mutane. Sauran gama garin mutane ya taɓa nasa ba komai, amma idan malami ya taɓa barna guda ɗaya wadda a yini waɗansu mutane suna yin gomanta, sai ga a sanadiyyarta ɗaruruwa na mutane sun daina sauraron karatunsa kawai dan ya yi wannan abun, dan me shi ana ganin malam ne zai wannan. To kaga taimakon addu'a din zai zama wannan abin ya zama masa, ba yadda za a yi mutum ya zama ma'asumi, amma dai abu na zubar da mutunci miraran, kaga Ubangiji ta Allah ya ba da kariya ga malamanmu, ba su yi ballantana hakan ya haifar da tarwatsewar da'awa. To wannan yana da muhimmanci wato yin sa. Abu na biyu, ɗaukan da'awar zuwa ga inda bata kai ba. Kowa ya zama ladani na isar da da'awa din. Lokacin da malami ya karatu a masallaci, shi ya kare nashi. Kai kana da halin da zaka bai wani ƙasar ya ji, wata ƙasar ta ji, wani in ba bashi akai ba ba zai ji ba. Shi da kansa bai san kimar abin ballantana ya saya, sai ka ɗauka ka bashi kyauta, tunda ya samu a bagas bare ji, kila gobe shi da kanshi zai saya ya ba wani. Sanadiyar ka sai waɗansu shiryu. Wani abin nan da ya ji zai je ya isarwa waɗansu. Wani abin da ya ji yanzu idan ya je gida ba zai bari ya bacci ba har sai ya tara iyalinsa ya ɗan musu samare na abin da ya ji yau, dan su ma su ji. Kaga da haka da haka su kuma iyalinka su faɗawa makwabtansu, su faɗawa ƙawayensu, ƴan uwansu, sai ga da haka da haka da'awa tana bi tana shiga. Inda na gane tasirin haka, kun ga yanzu inda a ce yanayinmu irin yanayin waɗansu ƙasashe ne da.
Da mata za su fito wajen sauraron karatu, ni ina da tabbas ɗin mata da ake da su 'yan sunna sun fi mazan yawa. Wallahi daga cikin gari, lokuna, lunguna, wurare wurare, kusa da zawiya, kusa da ina ne, wallahi ba inda ba na samun takarda ko wasiƙa ta mata kuma fatawa, kaji an ce kan wani kasir da ka taɓa ka ce kaza, kan karatunka a gidan CTV na rana kaza, kan karatunka a rediyo Najeriya na Kaduna rana kaza, ko rediyo Jigawa. Ka yi mamaki yadda suke bin abin daki daki. Wallahi waɗansu kuma cikin dare za su zo har gida, su zo su sami iyalina da waɗansu tambayoyi ko waɗansu rikita-rikita, ko an ba su waɗansu layu ko wani matsala ko bayayi. Wallahi daga cikin gari waɗansu ma za su ce ba za su faɗi unguwarsu ba, saboda daga unguwarsu in an sai inda za su je, to ƙarshen ta gida sai an taru a family a musu taron alatsi ne. Wallahi ba za su kirgu ba a nan cikin Kano, suna nan. Don haka da'awa tana tafiya alhamdulillah, amma kar mu rudu da cin nasarar da muka samu, kullum mu rena aikin mu mayar da shi ɗan kaɗan ne, kuma kar mu rena kaɗan ɗin mu in mu ga mu ƴan kaɗan ne, kuma kar ya zanto alaƙa da ke tsakaninmu da abokanan da waɗanda suke ganin mu ƴan adawa ne, alaƙar da ke tsakaninmu ita ce alaƙa ta wato gurinmu mu ƙure su, ba gurinmu ba ne ƙurewa. Dai in ka ƙure mutum kuma bai yarda da abin da ka faɗa ba, me nasarar ka? Gurin mu gamsarwa da dalili. Ko tashin kula da kake jin ayi kaza ayi kaza, saboda yawanci sukan samu mutanen su sai su faɗa musu ƙarya daga su sai su. To wani lokacin shi sa muke kawo irin waɗannan ababen na tarihi, lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza, sai mabiyan su ce ashe abin haka ne. Ko kuma wani lokacin su samu wani su yi masa ƙarya, ai in mun ga dama kamar kifta da bismillah wani babu shi, duk ba irin ƙarya da ba sa yi. To irin wannan sai ka faɗa wani lokacin ka yi wannan dan a san cewa ƙarya ne, amma ba wai dan gurin mu a ce wai mun ƙure mutum ba. Wallahi ba na gurin a ce na ƙure wani a duniya, guri na wane ya fahimta. Ba na gurin in kausasa harshe, amma na san akwai lokacin da yana daga cikin manufar musulunci kausasa harshe. Dan Allah ce da manzon Allah dai hikimarsa wa ghalluzu alaihim. Na san wannan yana da fa'ida a waɗansu wurare da waɗansu lokuta, wani wurin kuma sai a bi shi sai su sai sa tafi. Ina fatan mun fahimta. Allah ganar da mu, Allah nuna mana kurakuran mu mu gyara abin da muke da dai, Allah ka dawo mu da mu akai. Wassalamu alaikum.